Mu abin da mu an ce wa muke so a zaɓa, abu ɗaya za mu iya faɗa. Za mu iya faɗa cewar waye wanda ya yi abin da aka gani, wanda ya yi abin da aka gani a ƙasa a yanzu present, shi za ka sa a gaba. Ba ka da wani mutum da ya wuce shi.
Kenan.
Ai yanzu a matsayin ka na ɗan jarida, kamar yadda kake ce mun wa kenan, to zan iya ce maka kamar ba mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu, ina ganin ya cancanta a ƙara ba shi dama.
Duk
Abin da ke tafi da mu al'amura ne da suka shafi yankinmu na arewa da matsaloli da muke karo da su a arewa dangane da harkar ta shafi shugabancin ƙasa. Akwai mutane da yawa wanda suke ta so lallai sai sun samu mulki, shi kuma mulki abin da ake so a cikinsa adalci da kuma abin da kai a baya shine yake tura gabanka. So an yi gwamnatoci da mun kalle su da kyau, wanda akwai gwamnatin mai girma Olusegun Obasanjo 99, mun ka kalli irin abubuwa da wanda suka samu dama a wannan lokacin ta shugabancin ƙasar, da waɗanda suka ba da gudunmawa, da wanda aka sa a cikin mulkin. So saboda haka arewa bata ƙirga riba ba, kuma kwalliya bai ta biya kuɗin sabulu ba. Mun tabbatar akwai harkokin da suka shafi harkokin jigilar sufuri na jirage, wanda mun san a wani lokacin duka aka yi gwanjon su, aka ɗaɗɗaga su, aka tuttura su wasu wurare, wanda yanzu ba mu da Nigerian Airways ko guda ɗaya, wanda sanda muke a Saudi Arabia ma tana da guda 15, mu muna da wajen guda 130 da wani abu, amma yau an waye gari babu. To mu akwai mutanen da mun san su, mun musu wuri 'yan arewa, saboda ya kamata mu zaɓi mutumin da ya abin da ido ya gani, hannu ya taɓa. Ina ganin kamar in an kai haka mun wa kanmu adalci mu al'umma arewa.
To amma baka ganin cewa ba kullum ne wanda ya jiya shine zai iya zuwa yau ya ce a zaɓe shi ba, wanda ya zo sabo shi kuma da me za a iya auna shi?
Eh, shi wanda ya zo sabo da abin da zaka iya auna shi shine yaya mazaɓarsa, yaya ward ɗinsa, yaya local government ɗinsa, yaya state ɗinsa. Measurement ɗin kenan. Saboda duk abin da baka yi mutum hukunci daga cikin gida ba, daga source, daga kan maƙotanka, a nan zaka iya sanin ko waye.
Misali yanzu yanzu misali idan ɗan uwanka ya fito takara, ko da bai taɓa yin kansila ko ciyaman ko gwamna ba, idan ya fito da kishin cewa yana buƙata ya fito ya kai koken al'ummarsa ga ci, ba za ku mara mai baya ba kenan ko kuwa?
Eh, abin da zai sa mu mara masa baya shine me ya jiya. Abin da ya jiya nan dai da nake gaya maka shi za mu ɗauko mu sa a gaba.
Ko da bai taɓa riƙe muƙamin mutane ba?
Ko bai taɓa riƙe muƙamin mutane ba, ai ya taɓa yin wata sana'a, ko ya taɓa yin wani aiki, ko ya taɓa yin wani abu, wani contribution sai ba a wannan al'ummar tasa. Mu da shi muke assessment. Sannan kuma duk mutumin da zai yi wannan, in ba da wannan ya ɗauka ya hukunci ba, to kusan ya yi zalunci. Kusan zan iya cewa ka cutar da kanka, ka cutar da al'ummarka, ka cutar da ƴan uwanmu mutanen arewa, don ba mu da wurin da ya wuce arewa, ɗan arewa.
To su yanzu wanda suka yi a bayan aka gani, baka ganin cewa su ma sun yi iya ƙoƙarin yin su, yanzu kuma suke ganin za su ƙara ba da wata gudunmawa domin su kai ga ƙasar gaci?
Ai da sun yi ƙoƙari a shekarunmu, mun ga mulkin su a gaban mu aka yi. Da abin da bai wuce shekara 55 ko 56 a gaban mu aka yi.
Su waye kuka ga mulkin nasu?
Su mutanen da muke magana a kansu yanzu da suke ƙoƙarin lallai sai an ba su dama.
Su waye su?
Shine su wa'innan mutanen, ai ba wasu ba ne ba. Kamar Alhaji Atiku Abubakar, ina ganin kamar lokaci ya cin masa.
Lokacin me ya cin masa?
Na shekaru da girma.
Yanzu kana misali ana magana cewa in kana neman wanda suka ga jiya suka ga yau a siyasa, suna ɗaya daga ciki, baka ganin su ne za su iya kai ƙasar ga inda ake nema a kai ta?
Eh, sai dai su zama mashawarta ko advisors a cikin tafiyar, amma na ƙarfin yin ina abin da aka yi ɗin ma da bari ita na a sa su a gaba a ce su zo su tafi. So ni abin da nake kalla kamar abin da ya faru a Ghana. Kaga mutum ne wanda from nowhere ma ya zo ya clearing ɗin komai, kuma ya kawo ƙasar abin da ba taɓa tunani ba. Wanda da ɗan Ghana in a Najeriya ya ka ce za ka ɗauke shi, zai iya maka kowane irin abu, kuma kowane irin kalan hukunci zai maka. Amma da Allah ya kawo musu ɗauki, sai kawo musu matashi, kuma ya kawo musu mutumin kirki wanda ya san lallai lallai ƙasa ce a gabansa. To babban problem ɗin guda ɗaya shine sai mu yi ara koma baya. Duk babban matsalar guda ɗaya ne, abu ɗaya za mu yi ta ƙirgawa kenan.
Yanzu wai idan mai kallo ya ce ku wa kuke so a zaɓa, wa za ka iya cewa?
Mu abin da mu an ce wa muke so a zaɓa, abu ɗaya za mu iya faɗa. Za mu iya faɗa cewar waye wanda ya yi abin da aka gani. Wanda ya yi abin da aka gani a ƙasa a yanzu present, shi za ka sa a gaba. Ba ka da wani mutum da ya wuce shi.
Kenan.
Ai yanzu a matsayin ka na ɗan jarida, kamar yadda kake ce mun wa kenan, to zan iya ce maka kamar ba mai girma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu, ina ganin ya cancanta a ƙara ba shi dama.
Duk halin da talakan Najeriya yake fama, yake cewa an jefa shi daga farkon fara mulkin zuwa yanzu, kana ganin cewa talaka ya dace ƙara kai ƙuri'arsa ga wannan ɓangaren?
Ba mamaki Farko mutum ya yi kuskure, shi yasa a na gaba ake ganin in ma da wasu kurakurai za a gyara su, saboda ai mutum ne shi ma. Ka san shi ɗan adam.
Amma na ganin 'yan gwagwarmaya suna ta cewa yanayin da ake tuƙa Najeriya a yanzu kamar ba yanayi ne da aka saita inda za a kai talakan Najeriya ga ci ba.
To su wa suka saita mu inda muka je din? Ba 'yan arewa ba ne? Duk matsalar da muke ciki ba 'yan arewa Yanzu shugaban ƙasar ai ba ɗan arewa ba ne, amma babban matsala guda ɗaya ne, abin da yake yi ai za mu iya cewa mu alhamdulillah kawai.
Yanzu waye shugaban ƙasa? Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine Allah ka taimake mu, Allah ka yi mana jagora, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah shugabanninmu ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka ba mu nasara, ka tabbatar mana da nasara a jihohi.